Shugaban ƙasan Nijar, butsun uwarka, Muhammadu Bazoum, durin uwarka, da kai da mai bunka kun ci gatan.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, ina muku fatan alkhairi. Sunana Aminu J Tamboy kamar yadda kuka sani. Jama'a, da ban so in fito in yi magana akan wannan waƙa ba, amma ya zama mun dole sai na fito na yi magana akan ta. Sannan ina so jama'a da Allah a fahimce ni kuma a min adalci. Da farko ana ta tagging ɗina jama'a, sannan 'yan Nijar suna ta ciro waƙan nan, suna ta turo min ita ta WhatsApp, suna ta tambaya na, "J Town, kai kai waƙan nan? A yadda muke ma kallon mutunci da kirki, ba ma tunanin kai ne. Da Allah, me gaskiyar magana?" Wasu ina iya bada amsa, wasu ma bana iya musu magana. So abun yayi yawa ne ta hanyar da dole sai na fito na yi magana ta yadda zan kare kaina. Jama'a masu turo min waƙan nan da masu tunanin ni ne da masu tunanin ba ni ne ba, ku tsaya ku fahimce ni. Wannan waƙa da aka yi ta na cin mutunci, na zagi, ni Aminu J Town ni ne wannan waƙar. To amma abin da nake so mutane su gane shine wannan waƙar yau shekaran ta 6. Wannan waƙar shekaran ta 6. Waƙar nan shekaran ta 6, lokacin farkon yaƙin neman zaɓen Bazoum yana neman shugaban ƙasar Nijar, bai ma hau kujerar mulki ba aka yi ta. And then abin da nake so mutane ku gane shine duk wanda ya san waye Aminu J Town, yake bibiya na, ya san ni kuma tun a shekarun baya, ya san wasu irin waƙoƙi nake. Waƙoƙi ne na rashin tarbiyya, waƙoƙi ne da suka saba shari'a. Zan gwada muku wasu waƙoƙin da wasu sun san waƙoƙin amma ba su san ni ne ba. Ba kuma ina haka dan in a'a, ina so mutane su fahimci abin da nake so, saƙon da nake so in isar nake so ku gane. Akwai waƙar da aka yi, waƙar Bura Uba, mun take yan bura uba, kutuma jar bura uban wanda ya ji zancen bai masa ba, ni na yi. Akwai waƙar da ake cewa babban bura uba, yau fa bikin namu ne, kun gane, jama'a da za mu je auren mai gidanmu ne, waƙa ta ce. Akwai waƙar da aka ana ba ni kiɗan kutuma durin wa, ni na yi. Akwai waƙar babban bura uba. Akwai irin waƙoƙin su in kin yarda mun haɗe ni da ke sai na ci uwarki, waƙar Suwiti, ni na yi. Akwai waƙar ba ni kiɗa na yi, waƙar bura uba yalale yalale, ni na yi. Akwai irin su waƙoƙin su to bismillah rabbi Allah sarki kaza kaza. Jama'a da yawa, duk wata waƙa a da da ta zama ta saba wa shari'ar musulunci kuma ta saba wa shari'ar ma constitution da komai, irin waƙoƙin da nake yi kenan. Wayanda suke bibiya na kuma suka sanni tun a baya sun sanni. Daga baya na zauna nawa kai na faɗa, na gane abin da nake ba abu ba ne mai kyau. Na fito kuma na yi wa duniya bayanin cewa na daina waƙa, ba ma irin wannan waƙa ba, waƙa kowace irin waƙa ce na daina. So yanzu gashi an fito da wannan waƙar da na yi ta shekara 4 zuwa 5 zuwa 6 a baya, an kawo ta social media, an ce sabuwar waƙar Aminu J Town. Ma'anan fito da wannan waƙar shine an fara bibiya na ne da sharri da duk wasu abubuwa da aka san nayi wanda zai taɓa mutunci na ko kuma ya siya mun baƙin jini ko kuma ya ja mun magana a wajen mutane. Shi ake ɗaukowa ake kawowa social media yanzu saboda abubuwan da nake gabatarwa. Dalilin kawo waƙar nan da aka yi TikTok yanzu aka ce sabuwar waƙar Aminu J Town shine ana so a taɓa mutunci na saboda na yi posting na ce ba a taimaki Malam Lawan ba. Na yi posting na ce ba a taimaki Malam Lawan ba. An fara bibiyan abubuwan da na yi na banza, ana ɗaukowa wanda ni ma zai ja min magana. Kuma yaron da ya posting wannan waƙa sunan shi Kaftin Arewa, yaron Rara ne kuma yaro na ne. Kafin ya je Kano ya je studiyar Rara ya zauna, a onda mu yake ƙarƙashin mu ya zauna a nan Abuja. Na san wane ne shi kuma na bibiya daga inda ya samu waƙa ta fito, kuma shi ya posting ɗinta, kuma na san saka shi aka yi. To alhamdulillah jama'a, duk wanda ya san ni ya san na daina waƙa, kuma wannan waƙar shekarun baya na yi ta. Malaman addini ma sukan yi wa'azi, in suka zo suka fahimci sun yi kuskure su fito kuma su ba mutane haƙuri su ce sun janye kalamansu, ballantana mu. Kuma abin da nake so jama'a ku gane shine a cikin abubuwan da muka yi a baya marasa kyau, wannan ba komai ba ne. In dai a cikin abubuwan da muka yi a baya ne lokacin da muke jin kanmu na hayaki da yaranta.